Wato ainihin abin da yake faruwa akan matsalar Sheikh Ibrahim Isa Makwarari, wanda aka tabbatar da jami'an tsaro sun kama shi an kuma gurfanar da shi a gaban kotu bisa tuhumar kasuwancin filayen gwamnati wanda ya sayarwa al'umma ba bisa ka'ida ba. To da yawan abubuwan da zaka ji dai ana yadawa a kai ba gaskiya bane. Dan akwai waɗanda sun kira ni ma ko suke tura mun saƙonni, "Zaki, mun ji baka fito kayi magana akan wannan ba, tunda kana fitar da bayanai akan abin da yake trending da wasu sirrika da ake son aji, kuma mun ji kayi shiru, ko dan dan uwanka ne wannan shi yasa ba za ka yi magana ba?" Na ce ba haka abin yake ba. Da yawa bana son faɗa ma wasu abubuwan da bani da sirri a kansu ko ban san komai ba, har sai na yi bincike in ji ya ingancin magana yake, in san abin da zan yaɗa wa al'umma. Ko da zai kasance akwai kuskure, abin da zan faɗa da ya zama na gaskiyar tarin jaya. So wannan shine. To takaitaccen abin da yake akwai, waɗannan filaye da ake magana ba wasu filaye bane, fili ne guda ɗaya wanda ya sayarwa akalla mutum huɗu, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Na farko an sayar masa, ya je zai aikata, jami'an tsaro suka hana shi cewa filin gwamnati ne. Ya dawo wurinsa domin ya karɓi kuɗinsa, ya sake sayarwa na biyu, ya yi amfani da kuɗin ya biya na farkon. To haka da haka yake a cikin waɗannan mutane. Sai aka samu a shekarun baya ma akwai wanda ya taɓa shigar da ƙara, wato High Court ta Ungogo, wadda wannan tsohuwar ƙara ce tana nan amma ba a zauna a kanta ba. Jami'an tsaro sun yi ƙoƙarin shigar masa da sammaci, hakan dai ba a yi nasara ba. Aka ce a yadda rahoto ya tabbatar cewa ana wasan ɓuya, bai tsaya ba, ya gudu. To sakamakon yanzu ana wata gaba ne akan wannan kadiyar ta Lawan Mai Kwarkwata, wanda ya fito ya nuna jajircewarsa, tun da shi shugaba ne na Rabida Muhammadiyya da kuma Kadiriya Najeriya, Muhammadawa masu kishin manzon Allah. Jajircewarsa da aka so a wofantar da wannan shari'a ta Lawan Mai Kwarkwata, ya nuna bai yadda ba. Dan shine ma kan gaba shi ya nemi takardar oda, kamar yadda muka fitar muku da sanarwa jiya. Za ku ga bidiyo idan kun hau page ɗinmu cewa kotu ta ba da dama, babbar kotu mai namba 2 wacce take sakatariyar Audu Bako, ta ba da dama a tilasta wa gwamnatin jihar Kano ta saka hannu domin kamo Lawan Mai Kwarkwata a gurfanar da shi. Kun ga har yanzu dai maganar ana ta watan gaririya da ita, ana neman ta tambaɗe domin a wofantar da ita. To sakamakon fitowarsa da ya nuna jajircewarsa da rashin amincewarsa na ƙungiyarsu mai ƙarfi da kuma a hukumance wanda aka saka ƙungiyoyi kimanin guda 30 domin a yi haɗaka na haɗin kai a samu a tabbatar da wannan gaskiya da adalci, da kuma fitowarsa da ya bayan da shi aka haɗa kai a can baya aka gurfanar da Sheikh Abdul Jabbar, daga baya suka gane cewa ashe an ci haƙƙinsa, daga baya ya fito ya nuna cewa a nema masa adalci, abin da aka yi masa ba gaskiya bane. So wannan su ne dalilan da suka sa aka dinga binciko abubuwan da za su ɗaure shi domin a wofantar da waccan shari'a, domin a samu shi kuma a shigar da shi wata matsala. Amma lallai wannan shari'a magana ce wacce take da daɗɗiya. A maganan nan da nake muku yau Laraba 21 ga watan ɗayan nan 2026, a yau ɗin nan 21, waccan kotu ta farko da aka shigar da ƙara ta ba da takardar oda cewa akwai tsohuwar shari'a a wurinta, don haka ba zai yi yanzu a zauna a Federal High Court ba, sai dai a karkata ƙarar zuwa can a mai da ita a can za a zauna. So wannan shine takaitaccen abin da yake faruwa. Bari in samu kaɗan daga ciki ku ga wasu dalilai.
Ko abin da muka kai kotu shine kotu ta tilasta wa gwamnati ta yi abin da ya kamata. Mun kai gwamnatin Kano da kwamishinan 'yan sanda da Attorney General, dukkanin su zo su faɗi dalilin da ba za su kai mutumin nan kotu ba. Mun rubuta takarda direct complaint wadda muka kai wa 'yan sanda. Suka yi wajen sati 4 ba su ce komai ba, ba su kamo shi ba, ba su yi aikinsu ba. Sai to muna son doka ta tilasta musu su yi.
Me saƙonka ga ita gwamnati akan wannan mataki?
To gwamnati ni ba tsakanin mu da ita ba sako, kawai ta zo mu haɗa kotu.
Domin jajircewa na cewar lallai sai an gurfanar da Lawan Mai Kwarkwata an kuma yi adalci kamar yadda aka yi wa Sheikh Abdul Jabbar, wanda suke jin tsoron hakan su Wahabiyawa, dan sun san abin da suka shuka ba mai kyau bane. In suka sake Lawan Mai Kwarkwata ya fada aka yi masa mummunan hukunci kamar yadda aka yi wancan, to lallai ba zai dawo ba. To shi yasa suke son a fara daure wannan domin su saka rauni a cikin zukatan al'umma, ko kuma a samu dai da haka da haka a wofantar da shari'ar. Ku duba ku gani yau wata nawa da ya aikata wannan. Ai abin da Lawan Mai Kwarkwata din yayi yafi nasa muni, amma kun ga an kama shi da yake ba shi da gata. Ai in dai ka zamana kana da gata, to komai rashin gaskiyar ka kai ne mai gaskiya. Kun ga irin gatan da aka yi wa Lawan Mai Kwarkwata, gwamnatin jihar Kano ce fa a yanzu take shari'a da shi wannan Sheikh Ibrahim Isa Makwarari. Kuma sannan a gwamnatin jihar Kano aka shigar da ƙara lokacin da aka faro wannan zanga-zanga zuwa gaban gwamnatin jihar Kano, ya gabatar da wannan takarda zuwa kwamitin shura, aka kuma sake dawo masa da ita. Still dai gwamnatin da take shari'a da Sheikh Ibrahim Isa Makwarari ita ce take da Lawan Mai Kwarkwata, amma kun ga ya kamu saboda yana da gata ba a kama shi ba. Sannan ana kama malamai akan zamba cikin aminci da 419 da kuma cin kuɗin al'umma, to da yanzu Balalau ya shiga hannu. Irin abin da su Balalau da Kabiru Gombe suka yi na miliyoyin kuɗaɗe wanda ya fi nasa ma a taƙaice, kun ga an yi wani abu? Duk.
Duka duniya ba inda bata san wannan ba, ba inda ba a jin wannan maganar. Har yanzu bai fito ya kare kansa ba, kuma ba a kama shi ba, saboda shi wannan ba shi da gata, su kuma suna da gata a hukum a gwamnatance, suna da hanyoyin da ko sun aikata sun ci bilis, ba abin da za a yi. Amma dan maganar fili, fili ne guda ɗaya aka sayarwa mutum huɗu. Ko da akwai wasu da ya taɓa aikatawa dai makamantan wannan, to wallahu alam, ba mu sani ba. Amma dai wannan abin da ake magana a kansa shine wannan: in ya sayarwa mutum guda, ya zo aka jami'an tsaro suka hana shi aikata filin, sai ya dawo sai ya nemi wani ya sayar masa, sai ya bashi kuɗi. Kun ga wannan zamba ne cikin aminci, bai dace ba. Tunda dai ba mu sani ba shi ma saya yayi ko kuma an wakilta shi ne ya sayar, tunda ya kasance har kallasa ce, shi mutum ne mai cinikayya filaye. Amma duk da haka laifinsa bai kai munin zagin manzon Allah ba, laifinsa bai kai munin cin kuɗin makamai da cin kuɗin gina makarantu da cin kuɗin kuɗaɗen wato gwamnati da su Balalau suka yi ba. Amma kun ga da yake suna da gata, su shafafu ne da mai, har fitowa suke suna ba da goyon baya a kai, su ce irin aƙida su ce wannan ta cuta da zalunci da kuma zagi da cin mutunci ga manzon Allah alaihi salatu wasalam. So wannan ita ce iya gaskiyar abin da muke kanta. Mu duk wanda ya ɓangaren mu in yayi ba daidai ba, ba mu hana hukuma ta hukunta shi, doka ta yi aiki akan mutum, amma su ma a dinga kwatanta adalci. Kar a nuna wa Muhammadawa cewa ba su da gata a ƙasar nan. Duk abin da mutum ya yi, abu kaɗan ake neman kuskurensa, a je a binciko wani abin da ya taɓa aikatawa domin a zo a yi masa ƙazafi, a yaɗa wa duniya, a ɗaure shi, a yi masa mummunan ɗauri, bayan ga masu munanan ayyuka da laifi a bayyane. Kun ga ba a yi balancing ba, babu adalci a wannan, an nuna mana ƙiyayya ƙarara. Don haka in za a yi adalci, a yi adalci gaba ɗaya. Duk ɓangaren da ya yi, to a yi masa hukunci mu gani. In ba haka ba fa dole za mu fito mu magana, tunda mun san harshen mu yanayi muku zafi, kamar takobi kuke jinsa. In dai ɓangaren faɗin gaskiya ne, to kuma dole mu faɗe ta. Allah ya sa mu dace. Dukkanin wani update da muka samu dangane da wannan shari'a ko wani abin da yake gudana, insha Allah za mu yi updating ɗinku. Ku dai taya mu da sharing da reposting da kuma liking ɗinku.